Duniyar Hikaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa ta cikin shirin Duniyar Hikaya. Shirin da muke karanto maka ƙayataccen littafin Uwar Miji tare da matashiyar marubuciya Aisha Yahya Tanko. Yake zuwar maka daga nan Aisha Y Tanko YouTube channel. Sunana Fatima Abdulkadir Kurawa da nake karanto maka littafin. Ka danna mana alamar ƙararrawa. To mun gode.
Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji Khadija ta ƙara langabewa a jikin Adam ta ce, "Ni fa baby, dama ina so na faɗa ma, a duk lokacin da na sha maganin mara ta ɗaurewa take yi, ji nake kamar an ɗaure min ita." Adam ya sa hannu yana shafar kanta. "Ki yi haƙuri baby na, kin daina shan sa tunda yana kawo matsala, ni ma kusan haka yake sa ni, amma da na taɓa faɗa wa Hajja cewa ta yi ba komai, haka maganin yake." To anan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. A can jihar Taraba kuwa, Umma ce a zaune akan kujera ta takure, da alama sanyin da ake yana ratsa ta, duk ilahirin jikinta rawa yake saboda tsabar sanyi. Nana ce ta ɗaga labulen ɗakin ta shigo, hannunta riƙe da gorar ruwa, ai kuwa ta daidaici tsakiyar kan Umma ta kwara mata ruwan. Bata jira ba a ta yi saurin ficewa daga ɗakin ta koma nata ɗakin. Nan Umma ta shiga karkarwa, bakinta a buɗe, kafin ka ce kwabo tuni idanuwanta sun kakkafe, ko motsi ba ta yi da alamun suma. A can ɗakin ta kuwa tuni Nana ta kira ƙawarta Umma ta shaida mata abin da ta yi wa Umma. Ana cikin haka ne ta ji dawowar Anas, nan ta yanke shawarar yadda za ta kare kanta gudun kar ya zarge ta da saba wa ummansa. Wani sabon kuka ta saki wanda sautinsa ya cika gidan, ya doki dodon kunnensa. Da sauri ya nufo ɗakin Umma, ya iske ta a sankame, ya yi saurin wurgi da kayan da ke hannunsa, ya shiga kwallawa Nana kira. "Kina ina ne? Ki fito Nana, fito mana." Cikin kuka Nana ta fito ta tsaya a gabansa tana sharar kwalla, yadda ka mata tsawa ya ce, "Me kika yi wa ummata na ganta cikin ruwa tsamo tsamo? Sai ka ce wadda aka tsamo daga teku, gashi kuma duk an yaye mata labulan ɗakin ta, ga yanayin sanyi da ake ciki." Nana ta shiga inda inda tana rantsuwar ƙarya. "Haba Anas, me kake nufi zan yi wa ummanka? Ka tuna fa ni ma uwa ce a gare ni. Halin da na same ta ne ya sa ni kuka yanzu. Kuma maganar ruwa, na iske ta a suma ne, shi yasa na yayyafa mata ruwa na ajiye raguwar a kusa da ita. A garin shure-shurenta ne kuma yasa ta zubar da raguwar ruwan, amma yanzu nake shirin ma gyara mata ɗakin." Bai amsa bai kai hannu ya cicciɓe ta, bai dire ta a ko ina ba sai a tsakiyar gadon ɗakin. Ya umarci Nana da ta kawo ruwan ɗumi. Cikin kissa ku ta kawo, ta kuma nuna damuwarta a fili. Cikin ƙanƙanin lokaci Umma ta fara buɗe ido, ta yi ajiyar zuciya, sai kuma wani hawaye mai zafi ya gangaro mata kan kuncinta. Da sauri ya sa hannu ya goge mata hawayen, ya sa Nana ta gyara ɗakin ta kuma cire mata kaya ta canja mata wasu. A can ɓangaren Hajja kuwa tana hakimci akan kujerar falon. Amina ce take matsa mata kafa, Khadija tana ɓare mata gyaɗa tana bata, Salma tana rakaɓa a gefe guda, yaranta suna kwance cinyarta, suka ji an yi sallama an turo ƙofar falon. Gaba ɗaya suka bi ƙofar da kallo, ido biyu suka yi da wasu dattijan maza sun yi shiga irin ta buzaye, duba da yanayin sanyin da ake ciki sai suka fara kallon kallo. Ɗaya daga cikinsu ne ya yi ƙarfin halin magana, ya ɗan rusuna ya gaishe da Hajja, ta amsa a yatsuna tana bin shi da kallo. Sannan ne ta gyara zama, ta kai hannu ta ɗauki leman da ke gefenta ta kai bakinta, sannan ta numfasa ta soma magana cikin isa. "Daga ina kuke haka? Me kuka zo yi gidan nan? Wajen wa kuka zo? Idan sadaka kuka zo karɓa, waye ba ku izinin shigo min falo? Ya aka yi mai gadi ya bar ku har kuka shigo min cikin gida?" Haka ta fara jero musu waɗannan tambayoyi ba tare da sun yi magana ba. Su dai suna tsaye bakin ƙofar suna kallon ikon Allah. Ɗaya daga cikinsu wanda ake kira da Malam Isa ya yi ƙarfin hali ya dube ta ya ce, "Haba Sarai, mu ɗin kika manta? Ko da yake babu mamaki, babu abin da kuɗi ba sa sawa." Nan da nan jikinta ya hau ɓari, ta yi saurin sallamar su Amina da sauran surkanta. Fitar su ke da wuya Malam Isa ya ƙara da cewa, "Ni ne fa Isa ɗan Jatau naki, wanda a shekarun baya kika so kafin ki haɗu da Mudi Baba, amma a yau kin manta kamanni na ko dan kin gana koma haka, ciwo ne ya maida ni, dama na jima ina neman ki, na san duk abin da ya same ni kaɗan ne daga cikin abin da na aikata miki. To shi ne ma ya sa na zo na nemi afuwarki, ko da Allah zai sa na dawo yadda nake a baya." Hajja ta miƙe tsaye fuskarta cikin al'ajabi ta ce, "Dama Isa zan sake ganin ka? Tukunna ma laifin me kai min? Dan na san a shekarun da muka yi ba wani abu da ka taɓa aikata min, sai kuma wanda ban sani ba." Ta yi musu nuni da hannu alamar su zauna akan kujera. Ita ma ta zauna dab da su ta ƙara ƙurawa Malam Isa ido kamar ba za ta ɗauke idonta ba. Malam Isa ya soma magana cikin kuka. "Allah sarki rayuwa, tun baya Aurenki da Mudi Baba, nake ta neman hanyar da zan lalata aurenki, amma ina, abin ya faskara. Duba da tarin dukiyar da mahaifan Mudi suke da ita, kwatsam na je wajen wani malami na kora masa bayani, nan take ya buga ƙasa ya tafi, ya kuma tabbatar da zai taimaka min akan yaudarar da kika yi min. Nan zuciyata ta shiga sake-sake. Daga ƙarshe na yanke bakar shawara da ta yi sanadiyar mutuwar Mudi Baba ta hanyar hatsari. Bai kai ga ƙarasa ƙarshen maganar ba Hajja ta yi zumbur ta miƙe tsaye ta fara ƙoƙarin kai masa tafka, sai kuma wata zuciyar ta ce, ai ko me zaki, an riga da an cutar da rayuwarki da ta yaranki, gwanda ma ki yi haƙuri tun daga yadda duniya ta mai da shi. Hucin da ta shiga yi ne gaban Malam Isa ya shiga dukan uku uku, ya saurin katse ta da cewa, na san na tafka babban kuskure, amma aikin ga yadda ya juyan min da rayuwata. Don Allah ki yi haƙuri ke da sauran yaranki, ni ne na yi sanadiyar mutuwar bawan Allah nan a lokacin da iyalansa suke tsaka da buƙatarsa. Wallahi Isa, ba zan yafe maka ba, ko da Allah zai ɗauki ranka a gabana, saboda ka cutar da ni, ka mayar da yarana marayu, ka rusa jin daɗi na. Don haka ka gaggauta fita daga cikin gidan nan tun kafin na sa a ɗaure min kai. Ya gyara babbar rigarsa, ya numfasa, ya goge hawayen da suka cika idonsa, ya ce, wallahi na zo gare ki ne don ki duk hukuncin da kika ga ya dace da ni. Na san ni ne mai laifi. Na ga furtawa duniya ne zai bani sassauci a halin da nake fuskanta yanzu. Nan da nan Hajja ta ɗauki waya ta fara kiran 'ya'yanta, kafin ka ce meye tuni sun hallara a falon Hajja. Ta kwashe labarin yadda Malam Isa ya faɗa mata ta bayyana musu suma. Take Aminu ya yunƙurin kaiwa Malam Isa duka, Salim ya riƙe hannunsa. Tunda ake maganganun nan Maude bai ce uffan ba. Idan banda gyaɗa kai da jan carbi babu abin da yake yi. Da ƙyar Hajja ta haƙura tare da yi musu gargaɗi akan kar ta sake ganin ƙafarsa a cikin gidan nan. Bayan ya fita ne ta shiga gursheƙen kuka. Salim ya rusuna a gabanta ya ce, ki yi haƙuri Hajja, kansa yewa, insha Allahu mahaifinmu yana cikin aljanna. A ranar da ya Hajji ta shiga cikin matuƙar damuwa kuma ta yi da na sanin Isa tun da ya raba ta da abin da ta fi ƙauna fiye da kowa a duniya. Adam ya rarrashe ta ya kuma yi mata wa'azin da ya ratsa ta, gashi har ta fara sakin fuska. Duk wannan bidirin da ake, Zara tana can ɗaki tana gursheƙen bacci tun da yau bata fita ofis ba saboda irin ciwon kan da ke damunta. Bayan ta fito ne kuma Hajja take faɗa mata abin da ya faru ɗazu. Me zai fito daga bakin Zara? Ta fara zagaye falon Hajja tana surutai kamar haka. Me yasa ba a kira ni na kashe shi ba? Ba Hajja. Yau kin ɓata min rai saboda ba za a yafe wa mutumin da ya sanadiyar mutuwar abban mu kawai don son ransa ba. Yanzu da ya kashe shi, ai bai cimma burin nashi ba, tunda kin fi ƙarfinsa. Wallahi ni yau an cutar da ni a gidan nan. Hajja ta ƙara katse ta ta hanyar daka mata tsawa. Nan da nan Zara ta yi tsalle ta dire a kan gado ta fara rero kuka mai tsima jiki. Cikin tattausar murya Hajja ta yi amfani wajen ganin ta shawo kan Zara, a haka ta ci galabarta. Ina so ki daina kuka, ki kwantar da hankalinki, ki bani nutsuwarki, ki kuma yi min alkawarin ba wanda zaki faɗawa. Zan sanar da ke abin da ban faɗawa 'yan uwanki ba. Na san a matsayinki na mace ke zaki fi fahimta ta. Kowa ya san mahaifina, duba da irin dukiyar da Allah ya bashi, zan iya cewa zai zo na ɗaya a masu kuɗin garin shi. Shi yasa kowa yake ƙaunar aurena. Na taso cikin jin daɗi da gata da kuma kulawa tunda ni ce babba. Kuma a kaina haihuwa ta tsaya, na zamo a barkwatance a garinmu. Mutane da dama suna son haɗa zuri'a da mu. To ana haka sai aminin mahaifina, wanda shine mahaifin Malam Isa, ya shaida wa mahaifina wai ɗansa Isa yana so na, a bashi dama ya dinga zuwa taɗi wajena. Mahaifina bai Musa ba tunda ya matsa min da na fito da mijin aure. Tunda ina samun manema da dama, na amince da batun da mahaifina ya zo min da shi, na kuma bawa Isa fuska. Bai sha wahala ba ya samu soyayya ta. Garinmu ya ɗauka da magana wai saboda mahaifanmu aminai ne kuma suna da hali shine suke so su haɗa aurenmu. Ni da Isa mun shaƙu a wancan lokacin. Ba wani abu ba ne ya sa na amince kuma da soyayyar Isa sai irin kyawun da Allah ya bashi da kuma ɗimbin ilimin da yake da shi, ga kuma uwa uba iya kalamai, ta nan ne yake saurin gamawa da yarinya a duk lokacin da ya ce yana son ta. Ana yawan yaba kyau na, ni ma shi yasa duk taron mazan da na gifta ana bi na da kallo, kuma ba a rasa wanda zai biyo ni ya kuma bayyana min muradin zuciyarsa. Amma ina, a lokacin zuciyata ta ƙeƙashe, ta ƙi karɓar soyayyar kowa sai ta Isa. Shi yasa ma idan ka zo wajena sau ɗaya ba za ka yi sha'awar kai zuwa na biyu ba. Hajja ta numfasa ta gyara zamanta ta ƙara fuskantar Zara ta ci gaba da magana. Ana nan ana nan aka tsaida ranar aurenmu da Isa saboda shakuwar da muka yi ta yi yawa. A rana yakan zo gidanmu sau 5 ba ma gajiyawa.
Duk wanda ya gan mu sai ya yi sha'awar mu. Duk wannan abin da ake, mahaifiyata ba ta goyon bayana. Na rasa abin da Isa ya mata take ƙinsa haka, ko gaishe ta yayi ba ta iya amsawa. Sai ta lura ran mahaifina ya ɓaci sannan ne za ta amsa a ciki. Ya rage biki saura kwana 5 a sani a lalle. A wani dare ne mahaifina yana tafiya akan hanya ya riƙo kuɗi masu yawan gaske, ɓarayi suka biyo shi don su raba shi da wannan kuɗin, amma ya ƙi sakar musu buhun nan. A nan dai suka yi ta kai ruwa rana da shi dai ya riƙe buhun nan tamau ya ƙi sakar musu. Daga ƙarshe suka yi masa dabara, dama an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, suka samu suka yi nasarar kwantar da shi, kuma suka yi mishi yankan rago. A can gida kuma an bazama ana neman sa tunda baya kaiwa dare a waje. Labari mara daɗi ya iske mu inda aka ce an tsinci gawar mahaifinmu. Nan da nan gida ya hargitse. Idan ban da kuka babu abin da muke yi, da ƙyar aka ɓamɓare ni daga jikinsa. Aka shirmanta mana cewa wai bacci yake sai ya farka. Ta dakata daga nan ta dubi Zara ta ce, "Ki rabu da ni, ba zan iya ƙarasa miki labarin nan ba. Amma na san za ki fahimci irin yadda na so Isa a wancan lokacin." Zara ta gyaɗa kai ta ce, "Ƙwarai da gaske, na fahimce ki, kuma ko baki kai ƙarshen labarin nan ba na san a wancan lokacin ke ce mai laifi. Wanda laifin ne ya silar jefa Isa cikin halin da ya tsinci kanshi a yanzu ya rasa mafita a rayuwarsa." Hajja ta dafa Zara ta ce, "Ƙwarai da gaske, kin fahimce ni auta, shi yasa na ware ki a cikin su ke na bayyana miki sirrin nawa." Zara ta ƙura wa Hajja ido ta ce, "Na san zafin so Hajja. Yakan iya jefa mutum cikin halaka, amma don Allah Hajja ki daure ki ƙara samun wannan labarin don na ƙagu na ji irin rabuwar da kuka yi da Isa da kuma yadda aka yi kuka haɗu da abbanmu." Ta harare ta ta ce, "Ki rabu da ni haka auta. Haba Hajja, ai tun da kika fara bani labarin nan dole ki ƙarasa, akwai abin da kika manta fa baki faɗa ba. Na ɗauka uwa ɗaya uba ɗaya kuke da Umma Mai Jidda. Ina nufin mahaifiyar Salman Yaya Aminu." Hajja ta numfasa ta kalli Zara ta ce, "Idan baki manta ba, na faɗa miki daga kaina haihuwa ta tsaya wa mahaifina. Ina nufin a nan shine kafin a haife ni an haihu kusan mutane biyar duk ba su da rai, har mahaifiyata ta fidda rai daga samun 'ya'ya masu rai. Sai kuma gashi Allah ya raya mu ni da sauran ƙannena." "Yauwa Hajja, na fahimta, amma dai ki ci gaba da bani labarin, ina so zan buga littafi ne akan shi." "Haba auta, kina so ki baza tarihin rayuwata kenan a duniya? To ban yadda ba, kar ki sake ki ba wani labari na." Karima ce ta shigo ɗakin kai tsaye ta nufo wajen da Hajja take ta rusuna a gabanta ta soma magana cikin girmamawa. "Allah ya taimake ki uwar marayu, na ga yau baki kai komai bakin ki ba, shine na miki roman kifi da na kayan ciki, na kuma dafa miki ti mai ɗauke da kayan kamshi, na san za ki ji daɗin haɗin da na miki." Hajja ta amsa cikin sakin fuska. Da sauri Karima ta miƙe tsaye tana washe baki. "Godiya nake uwarmu." Ta juya ta kalli Zara ta ce, "Ke fa auta zinariya tauraruwar taurari, idan kin zauna a waje hasken ki yana haske kowa." Zara ta taɓa baki ta ce, "Ina so ki fere dankali ki soya min shi, ki soya min ƙwarai, amma ki yayyanka tumatur da albasa, sannan ki haɗo min da roman kifi da ti, kar ki sa hannu dan Allah." "To autar Hajja, duk yadda kike so ai haka za a yi, fata na dai ki ci ɗin ki koshi." Fitar Kariman ke da wuya Zara ta langaba kai a jikin Hajja tana shagwaba. Cikin ƙanƙanin lokaci Karima ta jere musu komai ta kuma zuba wa Hajja nata ta koma gefe guda tana kallon su. Hajja ta kalli inda Karima take tsaye. "Ke ina naki, ko jira kike sai mun ci mun rage miki?" Karima ta gyaɗa kai ta ce, "Ai mun rage romo, ranki ya daɗe ma ɗan lallasa." Hajja ta katse ta da cewa, "A'a, aikin san ba za mu iya cinyewa ba. Ki koma dai waje ki jira mu mu gama a tsanake." Nan Karima ta fice daga cikin ɗakin. Washe gari an hallara a falon Hajja ana karyawa, kowannensu yana cikin farin ciki. Hajja ta dakata da cin abincin ta ƙurawa 'ya'yan nata ido ta soma magana. "Wayya maganar nan da muka yi da ku ne ta gina wa babanku masallatai da kuma tallafa wa ƙananan yara da mata, na ji ba ku ƙara ce min komai ba." Salim ya numfasa ya gyaran murya ya ce, "Ai duk mun gama lissafin abin da za a kashe, umarninki kawai muke nema." "To shi kenan, ina so gobe a fara aikin dan ba na so aikin ya wuce nan da sati 2 ko 3." Kansa a sunkuye ya ce, "Insha Allahu za a yi duk yadda kika ce." Ta amsa da cewa, "Allah ya jaddada rahama a gare shi, kuma ya kai ladan gare shi da mahaifana gaba ɗaya." Suka amsa da amin. Bayan an gama cin abinci ne ta kira sunan Khadija ta ce, "Jiya na ga kin jima kina waya har kina tafiya da shewa, ke da waye?" "Dama anti amarya ce ta kira ni, shine muke magana da ita, amma ba wani abun bane."
Duk abin da ake aiwatarwa a cikin gidan nan ina gani, kawai dai na baku hutu ne kafin na dawo na waiwayo gare ku. Salim da Zara da Aminu da Zara sun ɗunguma zuwa kamfani inda suka taru a mota guda. Yau tafiya suke cikin mota suna hira abin sha'awa. Idan ka dube su za su burge ka. Ita kuwa Zara ta mai da hankalinta akan danna waya, su ma haka ba wanda ya bi ta kanta har suka ƙarasa kamfanin, sannan ta ɗago kai ta ce, "Yanzu yaya har mun ƙaraso da sauri haka? Dalla rufe mana baki, jiran ki za mu tsaya, baki da aiki sai chatting da game. Allah ma ya sa a rufe kamfanin WhatsApp ɗin tunda na ga ke baki da aiki sai danna chatting a kan shi. Kina cikin waɗanda suka fi ba wa waya muhimmanci." Ta turo baki kamar za ta saka kuka. "Karki kuka auta, kyala Adam, kin san shi da tsokana, ko an rufe ma ke ina ruwanki." Sannan ne ta saki fuska ta yi wa Adam gwalo. Ji yayi kamar ya kai mata duka sai kuma ya fasa. Haka suka yi ta dirama, daga ƙarshe kowa ya nufi ofis ɗinsa. A can gefe guda kuwa Somi tana zaune a gefen gado tana bata gurguwar shawara. Bayan sun gama wayar kenan ta ce, "Za ki gane baki da wayo Nana. Ai yadda nake zaman gida ke ma sai kin ɗanɗana shi, kin ji ta ina zan baki shawara mai kyau ma." Wani irin daɗi Nana ta ji ya ziyarci zuciyarta ta ce, "A gaskiya na san nayi sa'ar ƙawa mai bani shawara ta gari. To Umma, yanzu muka soma wasan." Ta leƙa ɗakin Umma, tsayawa ta yi a bakin ƙofar tana kaɗa ƙafa ta ce, "Na ga kwana biyu kina amfani da aikinki a gidan nan, ina so ki sani ke da ɗanki a tafin hannuna kuke, wallahi haka zan ta juya ku kamar waina a tanda." Umma ta ɗago kai ta kalli Nana ta ce, "Shi kenan, babu komai Nana, duk abin da kika yi ko kike shirin yi Allah yana kallon ki kuma shi ne kaɗai zai maganin ki. Ha ha ha, ke tsohuwa, da ma kin daina wahalar da bakin ki, na san ba abin da ɗanki da ke zaki iya min, ki daina ɓata bakin ki. Na riga na ambaci iya abin da zan muku horo da shi a cikin gidan nan, da ma tashi kika kika ci gaba da bautar ki dan ita kika zo gidan ɗanki." Tana gama faɗar hakan ta juya ta koma ɗakinta. Tana jin fitowar Umma tana shara ta saki wata wawuyar dariyar mugunta. To a can gidan Hajja kuwa tana zaune ne a babban falo cikin shiga ta alfarma, ta ci ado kamar za ta dina. Ta ji shigowar su Salim, gaba ɗaya tsaya suka yi suna kallanta. Bakinsa a buɗe Aminu ya ƙarasa inda take ya ce, "Hajja, irin wannan kyau haka kamar zaki amarce, duba ki ga yadda kika yi, ko dai sabon baba muka yi ne?" Suka tuntsire da dariya gaba ɗaya. "Wato babana abin ma har da tsokana ko? Ka dube ni tsofai tsofai da ni, me zan ci da aure? Ka san ni gwanar ado ce, ko babu inda zan je." Zara ta faɗo kai falon ta faɗa kan cinyar Hajja tana dariya. "Irin wannan kwalliya Hajja, ai ba kya zauna a gida ba, tashi zaki na kai ki yawo ki ga gari. Ai sai ma mu fita gaba ɗayan mu. Daga nan ma sai mu biya gidan hoto, bari a kira sauran mutan gida su ma a je tare da su." "A a a a, ku dakata. Ban fa yadda kowannen ku ya kira min matarsa ba, idan kuka yi min haka ba inda zan je." Suka fito a tare suka shiga motar Zara, Hajja tana gidan gaba, Salim da sauran suna gidan baya, ba inda ba su kai Hajja ba wurin more rayuwa. Bayan tafiyarsa Amina ta leƙa ɗakin Khadija ta kuma kira Salma suka taru waje guda suna tattaunawa. "Ni fa abin yakan bani mamaki wani lokacin kuma haushi, wani lokacin kuma yakan bani dariya. Amma idan na tuna irin ribar da na samu sai na ji wani irin farin ciki ya cikan zuciya, tunda na riga na haihu da Aminu ba yanda za a yi da ni," cewar Salma. "Wai shin kun san kuwa waɗannan tsofaffin mutanen da suka zo gidan nan ashe ɗaya daga cikinsu shine ya so ya auri Hajji Allah bai yi ba?" In ji Khadija. Amina ta katse ta ta hanyar rufe mata baki. "Ke Khadija, ki raba kanki da irin waɗannan zantukan. Me Hajji za ta yi da shi? Duba fa ki ga yadda suke. Ni na ɗauka ma masu neman taimako ne." Salma ta yi carab ta ce, "Ke kin kalli agogon da ke hannunsa kuwa ko baki kalli shaddar da ke jikinsa ba? Kina kallon su, aikin san ba masu neman taimako bane. Kawai dai su suka san abin da suka zo da shi gidan nan. Amma idan ta yi wari maji." Ai kafin su karasa maganar suka ji hon ɗin motar su, nan da nan kowace ta kama gabanta. Salim ya zagaya ya buɗe wa Hajja mota ta fito cikin takama tana gaba suna biye da ita har cikin falonta. Kowa ya samu waje ya zauna. Hanna ce ta faɗo falon kamar wadda aka jefo, ta yi masa sannu da zuwa. Zara ta dube ta a wulakanci ta wurga mata mukullin ɗakinta ta ce, "Ki je ki gyaran ɗaki na yanzun nan, saura kuma ki yi bincike." Hanne ta fara sosa kai tana washe baki ta soma magana. "Ai na daina wannan karambanin Hajiya, ai abin da aka sani yanzu shi nake yi." Zara ta daka mata tsawa ta ce, "Ba na son shirmanki, na ce ki je ki yi abin da na saka ki yanzu." Bayan fitar Hanne, Salim ya dubi Zara ya ce, "Bai kamata ki dinga daka mata tsawa ba, ai ko dan shekarun da ta baki kya dinga tausasa muryarki, ko dan tana aiki a ƙarƙashin mu shine za ta zamo abar wulakantawa? To ina so ki gane ba a yi wa ɗan adam haka." Hajja ta yi carab ta.
Ta ce, "Idan ban da abinka Salim, ai dole 'yan aiki sai da haka, ko so kake ta dinga haɗa kafaɗa da kafaɗa da ita ne? Ka daina saka bakinka a cikin wannan lamarin." Hajja ta gyara zama ta ce, "Wai shin ma matanku ba su san mun dawo ba ne? Ina so ku hanzarta ku kira min su yanzu." Kowannensu ya fara lalubar lambar matarsa daidai lokacin da suka yi musu wayar suka ɗauka suka shaida musu saƙon Hajja. Kafin ka ce kwabo kowa ya amsa kiran. Kallo ɗaya ta yi musu ta ce, "Wato wuyanku har ya isa yanka. A ce dukkaninku babu wadda za ta zo ta yi min sani da zuwa saboda raini." Suka haɗe baki a tare suka ce, "Tuba muke Hajja, ai mana afuwa." Ransu Salim ya yi sanyi da jin yadda matayensa suka yi wa Hajja. Ta harare su ta ce, "Na lura bakin ku ɗaya. Shi kenan ya wuce, amma a kiyaye na nan gaba." Suka amsa da insha Allah. Ta ƙara duban su ta ce, "Ga tsarabar ku can, ku je ku ɗauka." Salma ta miƙe tsaye ta ƙarasa inda Hajja take ta yi mata nuni. Hannu ta sa ta ɗauki ledar ta dawo inda su Amina suke zaune ta ajiye a gabanta. Hajja ta ƙara magantuwa. "Na lura duk cikin ku babu wanda yake magana da autata, kuma na san mazajen ku sun san da hakan, amma sun kasa fahimtar da ku illar yin hakan. Meye dalilin ku? Ko kun fi son matan ku fiye da ƙanwar ku guda ɗaya?" Nan gabansu ya shiga faɗuwa kamar ana buga ganga. Cikin ƙarfin hali Salim ya dake kansa a ƙasa ya ce, "Haba Hajji, kin san ba yadda za mu yi mu ce da matan mu kar su kula Zara. Kowa a cikinsu yana da muhimmanci a cikin rayuwarmu." Hajja ta yi saurin katse shi ta ce, "Kar na sake ji ka haɗa matanku da ‘yata. Ashe da mutuwa ne duk cikin ku babu mai iya share hawayen auta da raina kenan, balle a ce ƙasa ta rufan ido. Ku sani ko bayan raina duk wanda ya wulaƙanta Zara ko ya fifita matarsa a kanta ba zan taɓa yafe masa ba. Ana canja mata amma ba a canja ɗan uwa." Ta gyara zama ta dubi Salim ta ce, "Kai ne babba, amma wani lokacin idan kai magana sai ka ce kai ne ƙaramin yaro. Ki yi haƙuri ya Hajja, ko da ranki ko babu ranki kula da Zara da tarbiyyarta duk sun rataya a wuyan mu, tuba miki." Ta hararo shi ta gefen fuska ta taɓa baki sannan ta ja tsaki kaɗan ta ce, "Allah dai ya kyauta, ku tashi ku tafi kafin mazajen naku su ƙaraso." Amina ce ta soma miƙewa, daga bisani Khadija da Salma suka bi bayanta.
To masu sauraro, dama an ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan zan ɗiga aya a cikin wannan shiri namu na Duniyar Hikaya, inda muke karanto maka ƙayataccen littafin Uwar Miji tare da marubuciya Aisha Yahaya Tanko. Yake kuma zuwar maka daga nan Aisha Y Tanko YouTube channel. Gimbiyar taku ta nishaɗin zuciya Fatima Abdulkadir Kurawa da na karanto nake cewa ku biyo ni don jin ci gaban wannan shirin. Ma'assalam.